فرش التراب يضمني وهو غطائي، حولي الرمال تلفني بل من ورائي، واللحد يحكي ظلمة.
Assalamu alaikum. Huɗubar sallar Juma'a daga babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsagero, Rimi Local Government, Katsina State. Malam Abubakar Mai Kano, limamin masallacin kuma shugaban babbar cibiyar nan ta bincike da yaɗa da'awar musulunci da ba da tallafi, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗen ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wadda aka fi sani da UMDA, Katsina State, ya gabatar. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
إلى من ظلم نفسه بالمعاصي: تذكر وقوفك أمام الله.
فيخشى الإنسان من الخسران ويخاف الحرمان، فيناديه ربه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. ينادي عبده نداء المتلطف: يا عبدي وعزتي وجلالي، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ولا أبالي.
بعث نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين. وقد ‘Yan uwa musulmai, bayan da muka saurari huɗu ba da Larabci, ga ma'anoninta a taƙaice a gurguje cikin harshen Hausa. Saƙon huɗubar tunatarwa ne dangane da riko da addinin Musulunci da kuma tunawa da irin ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala yau musulmai, musamman a rana irin ta yau. Da mun ce rana irin ta yau, muna nufin ranar 10 ga watan Zulhijja, babbar rana ce a musulunci. Huɗu ba ta farko, bayan godiya ga Allah da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai take cewa bayan haka, ya ku yan uwa musulmai, mu ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, sannan mu ƙara gode ma Allah akan ni'imomi wanda ya yi mana. Babban ni'ima shine da ya ɗora mu akan wannan addini miƙaƙƙe, wanda shine addinin da Allah ya yarda abota mai da shi. Lallai ‘yan uwa musulmai, ku sani, a rana irin ta yau wata aya ta sabkar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daidai lokacin da yake tsaye a filin Arfa. Allah ta'ala ya sabkar da wannan aya. Allah ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Allah ya ce yau yau ɗin nan na cika addini na. Kun ga addini ya cika. Da haka duk wanda ya zo da wani abu wanda baya cikin addini a lokacin, sai a mayar masa, dan ba addini ba ne ba. Allah ne ya ce yau addini ya cika, yau na cika muku ni'imata. Ashe babu wata ni'ima sama da ni'imar musulunci. Sai ya ce: "Wa raditu lakumul islama." Yau ni Allah na yarda muku wannan addinin na musulunci ya zama shine addinin da za ku bauta min da shi. To sai Allah ya shirya da mu akan wannan addini. Ashe ba ƙaramin ni'ima Allah ya mana ba, kuma ya zama wajibi mu gode ma Allah. Ya ku ƴan uwa musulmai, wannan addinin namu na musulunci, godiya ta tabbata ga Allah, kammalallen addini ne, addini ne complete, ya cika, bai da tawaya, bai da naƙasu. Ba mu buƙatar mu je wajen wani addini muna neman wani abu, ba mu buƙatar zuwa wata al'umma wadda ba musulma ba mu ce da Allah ku ara mana ya tsarin kaza yake a wurin ku don mu ma mu zo mi. Komai yana nan cikin addinin, an tsara shi. A wajen ibada ya cika, a wajen mu'amala tsakanin musulmi da musulmi, tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, kai hatta tsakanin mutum da dabba, addinin musulunci ya tsara yadda za a yi komai. Da mutane za su tsaya su yi tunani mai zurfi akan wannan addinin na musulunci, da sun gano cewa babu wani alkhairi face sai da addinin musulunci ya bayyanar da shi ga al'umman musulmai don su yi samu wannan alkhairin. Babu wani sharri face sai da addini yi bayanin kaza sharri ne, kaza sharri ne, kar ku aikata, ba don komai ba, don mu zauna lafiya a duniya. Da mutane za su yi tunani mai zurfi, da sun gano cewa riko da addinin musulunci ba wai maslaha ne gare ka ba, ya ma zama dole ne in kana son ka zauna lafiya. In kana son ka zauna lafiya, dole sai ka riƙe addini, saboda wannan shine abin da Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani.
Allah ya ce ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, ku faɗi magana ta daidai, ku faɗi magana wadda ta dace da shari'a. Idan kun yi haka, sai Allah ya ce yuslih lakum a'malakum, sai Allah ya gyara muku ayyukanku. Duk aikin da kuka shiga sai ga ya zama daidai, an gyara shi. Wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah ya kankare muku zunubanku. Sai ya ce wa man yuti illaha wa rasulahu, duk wanda ya ma Allah da'a, yayi wa manzon Allah da'a, faqad faza fawzan azima. Hakika wannan shine wanda ya dace da rabon da yake babba. Ashe dan ka bauta ma Allah, kanka kake magata, dan Allah zai gyara maka ayyukanka da wannan bautar da kai, Allah zai sanya ka samu babban rabo. Dan haka yin addinin musulunci ba kowa muke magata ba, muna ma kanmu ne, kuma ya zama dole mu haka din. Sai dai ina da yawan mutane duniya ta rufe musu idanuwa, sun shagala da neman duniya da ƙoƙarin tara duniya daidai da abin da Allah ya faɗa. Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, sai dai ku kun fi son rayuwar duniya, wal akhiratu khairun wa abqa, amma rayuwar lahira ita tafi alkhairi, rayuwar lahira ita ce tafi dadewa. Ba ma yadda za a kwatanta rayuwar lahira da ta duniya. Duniya ka daɗe kai shekara 50 ko 60 ko 70, je ka kayi 100, je ka kayi 100, je ka ma kayi 150 a duniya. To ka gaya min kwana ɗaya na lahira daidai yake da kwana nawa na duniya? Kwana ɗayan lahira daidai yake da shekara 50,000 a nan duniya. To ya za a ma kwatanta cewa lahira ita tafi alkhairi kuma ita ce wanzajiya? Ashe duk musulmin da zai yadda ya ji daɗi a nan duniya amma ya yadda a kiyama a yi masa azaba, to wannan musulmin in ana neman waɗanda ba su da hankali aka samo shi sai a tsaya kansu. Ya ku ƴan uwa musulmai, shi fa addinin nan na musulunci ba wani aiki ne mai wahala yake son ku yi masa ba, ba waɗansu abubuwa ba ne masu tsananin wahala wanda in kun aikata maslaha ku za ta kubuce. A'a, ku tsaya ku kalli addinin musulunci, abin da yake nema ku yi a cikin shari'o'insa abubuwa ne wanda suke masu sauƙi, masu sauƙin aikata, ba wanda bai iya aikata. Dan Allah ma sai da ya sa ma kansa ƙa'ida, ba zai ɗora mana sai abin da za mu iya ba. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ya ku yan uwa musulmai, ashe tunda addinin yana da sauƙi, to ku yi riko da wannan addinin, ku tsayar da shari'o'insa, kuna masu ikhlasi ga Allah, kuna masu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku sanya san Allah a zukatanku, ku sanya san manzon Allah a cikin zukatanku. Wannan yana taimakawa kai ma Allah da'a, kai wa manzon Allah da'a. Dan duk abin da kake so to galibi kakan yi masa da'a. Ya ku yan uwa musulmai, ku kiyaye sallah, ku kula da sallah. Sallah ita ce ibada mafi girma a addinin musulunci. Ku kiyaye yin sallah a lokacinta, ku kiyaye yin sallah cikin jam'i, karka yadda jam'i ya wuce ka. Sallah azhar, la'asar, maghrib, isha'i, asuba, ka tabbata kana yin sa a cikin jam'i kuma kana yin sa a cikin lokaci. Domin ka sani jinkiri kin zuwa sallar jam'i a gaba a ganin ka masallaci kwata-kwata, to wannan alama ce ta munafunci, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ku bayar da sallah ɗin nan kuna masu natsuwa. Saurin me kake yi? A ce sallah azhar ba za ka iya minti 10 kana sallah azhar ba, a ce cikin minti 1, cikin minti 2 wai an gama sallah azhar, kamar wasa, kamar ba gaban Allah aka tsaya ba. Wai har akwai limamin da ake ce masa wai shi ana ce masa shi jirgin sama ne ma, saboda sauri, saboda ya kabbara sallah kawai cikin minti guda, wani ma ba a minti guda an gama. Wannan isgilinci ne, wannan wasa da sallah ne, ba sallah ake ba. Su da haka samu in ka samu masallacin da ake tsayar da sallah mai kyau, inda kai kanka in ka tsaya zaka ji eh lalle mun tsaya gaban Allah ne, eh lalle wannan abin da muke ba wasa ba ne, bauta ce muke. Amma an zo an shiga sallah ana takabbara, ana ruku, ana sujjada, cikin 'yan mintuna an ƙara sallah. Irin wannan sallar gaskiya ba irin tace sallar da Allah ta'ala yake cewa ai ba. Ya ku yan uwa musulmai, ku sani ita sallah idan aka bayar da ita ta yadda Allah ya ce a yi ta, to tana yi wa mutum amfani biyu. Amfani na farko, tana taimaka mai ya ji sauƙin ibadar Allah. Duk wanda yake kiyaye sallah da kyau, to wallahi ba wata ibada da zaka ce mai a zo a yi ta musulunci ya ji ta mai wahala. Sannan abu na biyu, tana kankare mai zunubai. Allah ya ce wasta'inu bis sabri was salati, ku nemi taimako da haƙuri da kuma sallah wajen bauta min. Duk wanda ya zama mai haƙuri yana kiyaye sallah, sai Allah ya dinga sauƙe mai ibada, sai ya ji baya jin wahala.
Bai jin wahalar sallar asuba, bai jin wahalar azhar, bai jin wahalar ya taimaka masallaci, bai jin wahalar ya zo ya bayar da sallah cikin jam'i. Sannan Allah mai girma da ɗaukaka ya ce waqimus salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Ku tsayar da sallah, dan in kun tsayar da sallah tana hana ku aikata alfasha da kuma mummunan aiki. Ita sallar in kana aikatawa sai ta zama ma garkuwa, sai ta hana ka saban Allah, sai ta hana ka aikata alfasha. Shi yasa ka kalla da kyau dan uwa musulmi, ka kalli mutumin da yake tsayar sallolin nan guda biyar a masallaci, to insha Allah ta'ala ka kalle da kyau, wallahi sai kaga baya shan giya, sai kaga bai caca, sai kaga bai neman mata, sai kaga bai sata, sai kaga bai zalunci. Duk waɗannan manyan zanuban za ka ga Allah ya tsare shi saboda me? Saboda sallar da yake ta ba shi kariya daga ainihin wannan abin gani. Ya ku yan uwa musulmai, idan Allah ya hore muku dukiya ku cire zakka, yana daga cikin abin da Allah ta'ala ya dora mana. Kin bayar da zakka yana haifar wa mutum da na sani lokacin da ya zo mutuwa. Shi yasa Allah ya ce anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya ahadukumul maut, kafin mutuwa ta zo. Dan idan mutuwa ta zo, fa yaqula rabbi, zai ce ya Ubangiji na, laula akhartani ila ajalin qarib, a dan ƙara min yan kwanaki yan kaɗan, fa asaddaqa, zan gaskata ko kuma zan yi sadakar da aka ce ai, wa akun minas salihin, zan zama cikin bayin Allah na ƙwarai. Sai Allah ya ce walan yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah bai daga motar idan ajalinta ya zo. A haka zai tafi yana cike da dana sani, yana cike da cizon yatsa, da ma ya sani ya cire zakka lokacin yana rayuwarsa a duniya. Allah ya tsare mu. Ya ku yan uwa musulmai, ba zakka ba, ku kula da haƙoƙin waɗanda Allah ya ɗora muku ciyar da su, ‘ya'ya da mata da dangi na kusa in kana da iko, domin ku ɗin nan ku sani sai Allah ya tambaye ku gobe kiyama, ka ciyar da ɗanka, ka ilmantar da shi, ka tufatar da shi, ka mai kaza, dan kai ne aka ba alhakin kula da shi. Haka matanka su ma sai an tambaye game da su. Da haka kada mu danne musu haƙƙi, mu bayar da su, mu bayar da abin da ya kamata mu ba su na abinci, ma damar muna da ikon yin haka ɗin. Domin ku sani ciyarwa gare su kyautatawa ce, Allah kawai yana son mai kyautatawa ko a ina yake. Ciyar da dangi na kusa shi kuma sadar da zumunci ne, wanda ya sadar da zumunci Allah yana sadar da shi da rahamarsa. Hudu ba ta biyu bayan godiya ga Allah da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa ya koyan uwa musulmai, ku zama masu girmama junanku, domin annabin mu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a rana irin ta yau, a lokacin yana tsaye a filin Mina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hudubar mashahuriya. To a cikin wannan hudubar da yayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa zubar da jini tsakanin musulmi da musulmi haramun ne, musulmi ya ci dukiyar musulmi ta hanyar zalunci haramun ne, musulmi ya ci mutuncin dan uwansa musulmi haramun ne. Da haka mu dinga girmama junanmu, kar mu taɓa lafiyar wani, kar mu cutar da wani, mu zubar da jininsa, kada mu taɓa dukiyar wani sai da yardar shi, kada mu kuskura mu ci ma wani ɗan uwa musulmi mutunci. Idan muka yi haka ba mu yi aiki da hudubar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana ba. Sai dai abin bakin ciki, abin takeici, ku kalli yadda yau musulmai suka koma suna bin dukiyoyin junansu ta hanyar haram. Kowa jira yake ya samu dama akan ɗan uwansa don ya zalunce sa, don ya cuce shi a dukiyarsa. Ku duba ku gani yadda waɗansu a yau suka mai da algushu ya zama halal, algushu haram ne, kuma cin dukiyar musulmi ne ba ta hanyar da Allah ya yarda ba. Waɗansu ƙarya suka ɗauka su je su yi ƙarya, su yi ma wani ƙarya, su ci mutuncinsa don su samu duniya. Waɗansu kuma kotu suke zuwa ma su yi rantsuwa ta ƙarya su ce abu kaza nasu ne, alhalin sun san ba nasu ba ne ba. Ga cin hanci yau ya zama ruwan dare a cikin wannan al'umma musulma. Cin hanci da rashawa haramun ne a musulunci, amma saboda butulci na ɗan adam, wai cin hanci yanzu wai alheri ma ake ce masa, wai sai a ce ai mana alheri. Wannan kuskure ne. Ku duba yadda dukiyar gwamnati, dukiya ta al'umma, waɗansu mutane 'yan kaɗan suke juyar da ita su maida su dukiyarta. Kaga suna ta amfani da dukiyar gwamnati, ai ta satar kuɗin gwamnati ana amfani da su, satar da sai kai mamakin wanda ya wannan satar wai me yake so ya da waɗannan kuɗin, me yake son ya da waɗannan kuɗin. Duk abinsa ya san cewa har ya bar duniya ba zai iya cinye su ba.
Mutum guda kaji ana neman biliyoyin kuɗi a wurinsa ya sace. Allah ya sauke. Sannan ku duba ku ga yadda yau cin mutunci tsakaninmu ya zama wani abin ado a tsakaninmu. Yau mu ne gulma, duk inda aka zauna majalisa sai ka ji ana gulmar wani, ana zaginsa, ana faɗar aibinsa. In ka je wajen majalisar nan ma haka abin yake, sai ka ji an buɗe labarin wani, alhalin baya wurin, alhalin an san in ya ji abin da ake faɗa ba zai ji daɗi ba, amma musulmi zai kawo wannan labarin, musulmi su zauna suna ji ana labarin, ana hira, ana jin daɗi. Wannan cin mutunci bai dace a yi haka ba. Ku duba ku ga yadda yau musulmi yake ma ɗan uwansa musulmi ƙazafi, ya faɗi abin da ya san bai aikata ba. In zai faɗi tsakaninsa da Allah ya san bai yi wannan abin ba, amma shi zai zo ya ƙirƙiro wannan labarin ya ce wani ne ya aikata. Saboda mi? Kawai saboda ya ɓata shi, saboda ya ji daɗi, saboda shi ya more. Allah ya sauke. Ya ku yan uwa musulmai, mu kiyaye dokokin Allah, musamman abin da ya shafi rayukan mutane da jinanansu. Kar a same ka da hannu wajen zubar da jinin wani, kar a same ka da hannu wajen kashe wani ko ji masa rauni, ko da shawara ce kar ka ba da. Mu kiyaye dokokin yan uwa musulmai, ba ruwanka da dukiyar wani, ka roƙa Allah ya ba kai ma. Mu kiyaye mutuncin junanmu, kar ka zubar da mutuncin ɗan uwanka musulmi, dan kai ma ba za ka zo a zubar da naka ba. Mu bayar da haƙƙi ga mai haƙƙi, haƙƙin maƙwabtaka, haƙƙin liman, haƙƙin mamu, haƙƙin ƴaƴa, haƙƙin mata, duk wani haƙƙi na mai haƙƙi mu bayar kafin ranar alƙiyama ta zo wanda za a cire wannan haƙƙin daga gare mu. Ya ku yan uwa musulmai, ku sani waɗannan kwanuka uku da suke tafi a nan gaba a gabanmu, da yau da gobe da jibi da gata, to waɗannan kwanukan guda uku su ne ake ce ma ayyamu tashrik a musulunci. Haramun ne a yi azumi a waɗannan kwanakin guda uku, ba a azumi, haramun ne, kamar yadda ba a azumi a ranar idi. Waɗannan kwanuka guda uku su ne manzan Allah ya magana a kansu, ya ce ayyamu tashrik ayyamu aklin wa shurbin wa zikirin lahi. Ya ce waɗannan kwanuka guda uku kwanuka ne na ci da sha, kun ga ba a azumi kenan. Sannan ya ce kuma kwanuka ne na ambatan Allah, yawan zikiri. Don haka ya ku uwa musulmai, mu yawaita ambatan Allah ta hanyar kabbara da tahalili da tahmidi. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Mu yawaita wannan zikirin musamman a bayan salloli na farilla, tun daga wannan sallah ta juma'a da za mu yi a yanzu, mi ta la'asar, mi magrib, mi isha'i haka, gobe salloli biyar duka haka, jibi salloli biyar duka haka, a gata salloli biyar duka haka. To idan mun yi a gata, in mun yi sallah asuba shikenan sai mu yanke wannan zikirin. Amma babu laifi ana iya a waɗansu lokutan ma wanda ba lokutan sallah ba. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya karɓi dukkan ayyukanmu na ibada, ya sanya su a cikin mizaninmu a gobe kiyama. Muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Dan ko ka gaskiya sai fa Allah ya ga dama zaka so zaka bi ta. Yanzu yau duk duniya kowa ya yadda yau ne sallah, amma waɗansu da Allah bai nuna musu gaskiyar ba, wai suna nan sun ja daga, wai su ba za su yi yau ba sai gobe. Ka rasa a ina suka ga goben, a alƙur'ani ne ko a hadisi? Duk sallah dai ta idi layya, kowa ya sani abin da ake cewa ana yin ta ne ranar 10 ga watan Zulhijja. Ranar 10 ga watan Zulhijja kuma ita ce washe garin ranar Arfa. To duk duniya kowa ya san jiya aka yi Arfa, da aka yi ya zama 10 ga wata, ya zama ranar sallah kenan. Amma wani shedan ya masa wata irin huɗu ba, wai shi yana da ya koma gefe guda, wai shi bai yadda ba, duk musulman duniyar nan bai yadda da su ba, wai shine musulmi na ƙwarai, da haka shi sai gobe zai yi, kuma yana jin wai sallar shi ta gobe ita ce daidai, duk sauran musulman duniya da suka yi yau wai ba daidai suka yi ba. Kaga wannan ya san gaskiya, wallahi ya san gaskiya, amma da yake Allah bai yadda ya bi gaskiyar ba, Allah bai nuna mashi ba, sai aka bakantar da shi daga gaskiya. Mu da aka nuna ma gaskiyar nan muka bita, ɗan uwa musulmai, ya zama wajibi mu gode ma Allah, dan gobe ma ya ƙara nuna mana gaskiya ɗin. Muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Allah mai iko ne akan haka. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wa dammir a'da' ad-din, wansur ibadakal muwahhidin.
اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة. فأنقذ الله به من الحلكة وهدي به من الضلالة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واشكروه على ما أنعم به عليكم من هذا الدين القويم الذي رضيه لكم. فلقد أنزل الله تعالى على نبيه صلى الله عليه وسلم عام حجة الوداع وهو واقف بعرفة: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أيها المسلمون، إن ديننا ولله الحمد كامل من جميع الوجوه، كامل من جهة عبادة الله، كامل من جهة معاملة. عباد الله، ولو أن الناس تفكروا في أنفسهم في هذا الدين تفكيرا عميقا متعقلا لوجدوا أنه لم يترك خيرا إلا أمر به ووضح طرقه بأوضح بيان وأيسره، وأنه لم يترك شرا إلا حذر منه. ولو تفكروا في أنفسهم لوجدوا أن تمسكهم بدينهم أمر ضروري لصالح أعمالهم واستقامة أحوالهم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ولو تفكروا في أنفسهم لما حصل للكثير منهم تلك الزهادة في دينهم، ولما آثروا عليه شيئا من أمور الدنيا، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. أيها المسلمون، إن الإسلام لم يطلب منكم أمرا يشق عليكم ولا أمرا تفوت به مصالحكم، بل هو بنفسه مصالح وخيرات وأنوار وبركات، فتمسكوا بها أيها المسلمون، وقوموا بشرائعه مخلصين لله متبعين لرسوله صلى الله عليه وسلم. أحبوا الله ورسوله ليسهل عليكم طاعة الله ورسوله، فإن الوصول إلى المحبوب غاية يسهل دونها كل الصعاب. أقيموا الصلاة بفعلها في أوقاتها مع الجماعة، فإن التخلف عن الجماعة من علامات النفاق. أدوا الصلاة بطمأنينة، فلا صلاة لغير مطمئن فيها. وإن الصلاة إذا أديت على الوجوه المطلوب كانت عونا على فعل الطاعات وترك المحرمات وتحمل المشقات. يقول الله تعالى: واستعينوا بالصبر والصلاة. ويقول الله تعالى أيضا: وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. عباد الله، آتوا الزكاة التي أوجب الله عليكم في أموالكم، ادفعوها إلى مستحقيها قبل أن تفارقوا هذا المال فيكون غنيمة لمن بعدكم وعليكم الغرم والإثم. أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. أنفقوا على من أوجب الله عليكم نفقته من الأهل والأقارب، فإنكم مسؤولون عن ذلك، وإن الإنفاق عليهم من الإحسان، والله يحب المحسنين، ومن صلة الأرحام، وسيصل الله الواصلين. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، عباد الله، واحترموا بعضكم بعضا، فإن نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم وقف في مثل هذا اليوم في جماهير المسلمين بمنى يخطبهم ويعلن تحريم دماء المسلمين وأموالهم وأعراضهم تحريما مؤبدا إلى يوم القيامة. ولقد صارت الأموال منتهكة عند كثير من المسلمين، وإن لم يكن ذلك بطريق ظاهر تجدهم ينتهكون الأموال بالغش والكذب والدعاوى الباطلة والرشا واستعمال الأموال الدولة للمصالح الخاصة. ولقد صارت الأعراض منتهكة هي الأخرى، فأصبحت الغيبة التي تسمى السبابة أصبحت متفكها في كثير من المجالس. فاحذروا أيها المسلمون من تأدي حدود الله في النفوس والأموال والأعراض، وأدوا الحقوق قبل أن تؤخذ يوم القيامة من أعمالكم. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. عباد الله، واعلموا رحمكم الله أن هذه الأيام الثلاثة المقبلة هي أيام التشريق التي لا يجوز صيامها، كما لا يجوز صيام يوم العيد، وهي التي قال فيها النبي صلى الله عليه وسلم: أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر الله عز وجل، فأكثروا فيها من ذكر الله بالتكبير والتهليل والتحميد في أدبار الصلوات وفي جميع الأوقات. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟
Cibiyar Sunna Koyi ta yada da'awar sunna ita ta samar maku, kuma Sunna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kutubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan, sai a ziyarci babban website na Sunna Koyi, wato sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin ƙarin bayani ana Ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@outlook.com ko a shafukan sada zumunta wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Trumble, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Da fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.